Hanyoyi guda biyu kuma masu sauƙi da za ka iya gane malaria ne ya kama ka ko kuma typhoid, su zan gaya muku a cikin wannan bidiyon, saboda ku kalla har ƙarshe. Amma kafin nan, idan kuna so ku samu cikakken bayani kan malaria da typhoid, alamomin kowanne, yanda za a iya bambanta su, maganin da ya kamata a sha ma kowanne, da kuma kuskuren maganin da mutane suke yi yayin ƙoƙarin warkar da malaria ko kuma typhoid, sai ku je ku kalli bidiyon da na saka a channel ɗina wanda ya ƙunshi dukkan waɗannan abubuwan da na lissafa muku. Sa'annan kuma za ku samu ansoshin tambayoyin da kuke da su dangane da malaria da typhoid. Now back to abin da na zo in gaya muku, wato hanyoyi biyu masu sauƙi da za ka iya gane malaria ne ya kama ka ko kuma typhoid. Hanya na farko shine ta sanin alamomin malaria da kuma alamomin typhoid. Idan ka san alamomin malaria da kyau da kyau da alamomin typhoid da kyau da kyau, za ka iya bambanta wanne ne ya kama ka. A duk wanda yake da buƙatar sanin waɗannan alamomin, na gaya muku inda za a je a samu bidiyon da na yi kan wannan. Hanya na biyu wacce za ta tabbatar maka da malaria ya kama ka ko typhoid ya kama ka confirm confirm shine hanyar yin gwajin jini. So idan mutum ya je yana jin zazzaɓi, yana jin ba daɗi, instead of ya yi assuming kawai cewa ya san abin da yake damun shi, sai ya je ya yi gwaji. So ko da a ce mutum ya san alamomin malaria, ya san alamomin typhoid, akwai wasu cututtuka daban waɗanda za su iya sa alamu makamantan waɗannan alamomi. So domin a tabbatar a cire kokwanto, yana da matuƙar muhimmanci a je a yi gwajin jini a gano meye ne asalin abin da yake damun mutum kafin a sha magani. Allah sa mu dace.